A karo na biyu, 'yan majalisa sun yi kira ga shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari a kan ya sauke manya-manyan hafsoshin sojojin ƙasar nan. Lokacin da 'yan Boko Haram suka shiga wani ƙauye a garin Maiduguri suka kashe har mutane guda 43. Wannan abin ya matuƙar tadawa al'ummar Najeriya hankali da ma kewaye, inda suka tabbatar da cewa Muhammadu Buhari ya gaza a kan samar da tsaro a Najeriya. Wannan dalili ne ya sa 'yan majalisa suka yi zama na musamman domin jan hankali da jan kunne a kan shugaba Muhammadu Buhari domin ya sauke manya-manyan sojojin ƙasar nan da ba su da amfani. Ana cikin wannan cakwakiyan ne sai shugaban 'yan Boko Haram ya wallafa wani sabon bidiyo inda ya faɗi dalilinsa da hujjojinsa a kan kashe waɗannan manoma da aka yi guda 43. A cewarsa, suna goya wa sojojin Najeriya baya domin cin musu, su kuma sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sake goya wa sojan Najeriya baya, to fa ba za su bar shi da ransa ba. Sannan ya ƙara da cewa wannan abun ma da suka yi somin taɓi ne. Kamar yadda rahotanni yake zuwa mana cewa Najeriya tana cikin tsaka mai wahala a ɓangaren tsaro, musamman arewacin ƙasar nan, inda muke ta fama da sace-sace da kidnapping da kashe-kashe duka a ɓangaren arewacin ƙasar Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka don soyayyar annabinka Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka bawa Najeriya zaman lafiya. Amin.